الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أنواع مسلمي. A ine muku wasici da ni kaina da farko game da abin da ya shahi jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wato shine wasiya wadda bayan Allah na farko da bayan Allah na baya suka yi ma 'yan uwansu wasici da shi, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce haƙiƙa wato waɗanda aka ba littafi gabaninku, waton da kukanku, waton kun yi wasici a kan mi anittaqullah, a ji tsoron Allah. Wannan shine babban abin da ake kiran ɗan uwa musulmi a kansa. Kada a ce maka ji tsoron Allah ka yi fushi, ka dinga damuwa. A duk wanda ya ce ma ji tsoron Allah to yana son ka ne, domin wasici ne na mutanen farko da mutane na baya waɗanda suka bi addinin Allah Maɗaukakin sarki. Ya ku bayan Allah, aƙida ta musulunci, tauhidi, kaɗaita Allah da bauta shine asasin da addini ke tsayuwa da shi. Idan babu aƙida babu sallah, idan babu aƙida babu azumi, idan babu aƙida babu hajji, idan babu aƙida babu duk wata ibada. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Don haka koyaushe mu dinga jaddada imaninmu, mu dinga ƙara kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, kamar yadda ya zo ga hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa jaddidu imanakum bi qawli la ilaha illallah, ku sabunta imaninku da yawan faɗan la ilaha illallah. Don haka imani da Allah shine asasi, shine foundation, shine abin da za a fara wato gina musulunci a kansa duka. Imanin nan kuma shine yin imani yanke tabbace da cewa Allah shine Ubangiji ɗaya wanda ya halicci dukan komai, wanda ya mallaki dukan komai, wanda ke dabartar da dukkan al'amurra, wanda ya cancanta a bautata ma shi kaɗai, bai da abokin tarayya ga rububiyarsa, bai da abokin tarayya ga uluhiyarsa, bai da abokin tarayya ga sunayensa da siffofinsa. Rububiya ta Allah subhanahu wa ta'ala ta bambanta da ta talikai. Allah Maɗaukakin sarki shi ke dabartar da kowa. Hakanan Allah Maɗaukakin sarki shi ne wanda ya cancanta shi kaɗai a bautata ma. Sa'annan sunayen Allah da siffofin Allah shi ɗai ya keɓanta da su, babu wani wanda ke da tarayya da su. Don duk kaji an ce Allah rayayye ne, kai kuma an ce maka rayayye, to sunan ɗai kuka tara, sunan rayuwa ɗai ne kuka tara, amma akwai bambanci. Domin kai rayuwarka akwai farko, rayuwarka akwai ƙarshe. Rayuwa ta Allah babu farko, rayuwa ta Allah ba ta da ƙarshe. Haka dukkan siffofinsa, in an ka ce mishi alhayyu, rayayye, alƙayyumu, wanda ya tsayu da kansa, wanda ke yin aiki kaza, mai aikata kaza, fa'alun lima yurid. Kai sadda ka samu opportunity na in ka zan gwamna ko ka zan shugaban ƙasa ko ka zan wani mai faɗa aji, daidai wannan lokacin ne a yankin da Allah ya ara maka za ka zan fa'alun lima turidu, ko shi ga iyakar taka ƙudura. Tunda ba ka zama a gwamna ko wani abu ya zamana cewa ka iya aiwatar da komai. Kana ganin gwamnoni da shugabannin ƙasashe wasu abubuwa sun yi sun yi su zama ga mulkinsu sun kasa, wanda saɓanin haka ga Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da yake so shi ke gudana. Don haka mu dinga nana ta imaninmu, mu dinga yawaita komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafificin ayyuka zuwa ga Allah shine mafi dawwama ko da ya karamta.
Don haka daga cikin imanin nan da Allah, sai ya zamana cewa mutum ya watun sarrafa ɗa'a duka zuwa ga Allah, ya nisanci dukkan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi hani. Sa'an nan ya yi hukunci da shari'a ba bisa ga ganin dama ba, ba bisa ga bidi'a ba, a'a, wadda Allah ya shar'anta. Da'a Allah subhanahu wa ta'ala ba occasionally ce ba, ba wadda ake yi yau ne ba a bari gobe, a'a, da lokacin da alƙalami ya hau kan bawa, to daga wannan lokacin ibada ta hau kansa har ranar da ya bar duniya. Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bautata ma Ubangijinka har sai mutuwa ta zo ma. Yaqin nan malaman tafsiri sun fassara yaqini nan da cewa hatta ya'tiyaka al-mautu, har sai ranar da mutum ya cika. Don haka baka cewa yau dai ka yi ibada, ka yi ibada, ka bari, a wannan babban kuskure ne. Ya ku musulmi, ɓangare na wannan huɗuba ta shahi abubuwan da ke faruwa a wannan ƙasa tamu na fitintinu da tashe-tashen hankula da yanayin da wasu sashen jihohi suka kasance a wannan ƙasa. Ka ji an yi ma mutane yankan rago, kuma waɗanda ke iddi'a'in musulunci ne. Wannan abin abin ban takaici ne, abin jin ciyo ne. Ya zan wajibi ga shugabanni su tashi tsaye game da abin da ya shahi rayuka da irli da mutunci na al'umma. Babban abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya azama shugabanni, abu na farko shine kula da tsaronsu. Shi an na farko kafin komai, kula da tsaronsu da lafiyarsu da kuma walwalarsu ta yadda za su samu sauƙin cin abinci da gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum. Waɗannan mas'uliya ce. A huɗuban muta da ta gabata wancan sati, Sayyidina Umar ya mun karanto, Sayyidina Umar ya ce duk da a samu wata bagala, wata alfadara, ko kuma wani doki ko kuma wani jaki ya zamana cewa ya samu matsala, Sayyidina Umar ya ce ranar alkiyama sai an ce maka, ya kai Umar, an ce mi yasa kai yi sakaci game da haƙƙinta? Dabba ba mutum ba. Allah don shi na duk wanda ke ƙoƙarin zama shugaba yanzu yana cikin haɗari. Wannan lokacin da ake ciki mas'uliya ce. In ka yi kai kahi kowa karanta Alƙur'ani a tsawon rayuwarka, ka fi kowa sallah, ka fi kowa azumi, ka fi kowa zakka, ka fi kowa ɗa'a ga Allah, amma aka jarabe ka da shugabanci ya zama na ka samu matsala, ranar alkiyama fa adalci ɗaya zai tserar da kai daga azaba ta wuta. To wannan lokacin da muke ciki lokaci ne wanda ya zamana idan aka baka kujera sai ka samu kanka wasu can suna controlling ɗinka. Gaya kana ji kana gani ƙirimin hiji a ce ga wanda ake so, kai ba haka nan kake so ba. Kuma da kaya wada ake so ka rabu da Allah. Amma tare da haka nan kowa abin da yake so shi da yaya za a iya zan babba. La shakka, babu kokanto, duk wanda ya yi jagoranci ya yi adalci, to ranar alkiyama kuma shi a gaba. Sab'atun yuzilluhumullah yawma la zilla illa zillu. فالشخص الأول الذي ذكره الرسول صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث وهو الإمام العادل. Farkon wanda annabi ya ambata waɗanda za a yi ma waton inuwar da babu kamata a ranar alkiyama shine na farko duk cikinsu, shine shugaba adili. To shugabancin da adalcin shi adda wuya. Ka shugabanci mutane, an zubar da jinin mutane, ba su ji ba, ba su gani ba, ni za ka ce ma Allah? Sai da Umar yana cewa dabba idan Aka keta haƙoƙinta, sai Allah ya tambayi shi ranar alkiyama. Sai da Umar, saniyal Umar, saniyal khulafa, halifa na biyu na manzo sallallahu alaihi wasallam, ma a jalalatihi, tare da darajarsa da girmansa da ƙimarsa da matsayinsa da musulunci ya sani, amma yana jin tsoron haka. Shugabanninmu, mi za ku ce ma Allah? Kullum sai an kashe mutane, kullum sai an kashe mutane. Zamfara, yanki na Zamfara da yanki na abin da ya shahi wato wannan jiha tamu gabacin Sokoto, kana ji kana gani baka da halin walwala, kana ji kana gani kai da ƙasarku baka san iyakan wanda a ɗan gabacin Sokoto ba. Alhali yana ji yana gani, wani ka ji shi ya wani har shekara ya gaya mini ya bai zo gida ba saboda bala'in da ke cikin wannan wurin. Ainal qada, ina shugabanni? Wasu can kada su dinga zama can saman teburka suna ba ku umarni, kuna ɗauka kuna barin haƙƙin da Allah maɗaukin sarki ya aza muku. Wallahi ku ne Allah zai tambaya. Kada wasu turawa can su ba ku umarni ku yi destroying ɗin ƙasarku da kanku. Ba ku da wata ƙasa wadda ta wuce Najeriya, ba ku da ita. Kada wasu su iza ku ku yi noma mu raba, suna can suna gina ƙasashensu, ku kuma kuna nan kuna rosa ƙasashenku don ɗaya sun girma da sanya manya-manyan riguna, a ce alhaji ne ko a ce babbawa ne. Ka halaka kanka, ka halaka al'umma, ka halaka ƙasarka, ta zan ba ta zaunuwa. Ka tara komai, amma lokaci ɗaya kuma ka koma sai ka je wata ƙasa ka zauna, baka da halin zama ƙasarka. Yanzu Sudan ta ishe mu misali al'umma. Duk wani wanda abbabba ya bar ƙasar. Manya-manyan kibaru shiyo, manya-manyan malamai, manya-manyan shugabanni, fitinan nan da ta shiga a ciki duk sun bar ƙasar. Daɗi ne? Ko nawa kan mallaka baka ƙasar ku, ai kana cikin matsala. Da haka mu ji tsoron Allah, mu cire ƙabilanci. Ƙasar nan tamu ƙabilanci ya yi muna yawa. Ƙasar nan tamu son yanki ya yi muna yawa. Ƙasar nan tamu son ɓangaranci ya yi muna yawa, wanda yana cikin abin da Turawa suka yi amfani da shi su shattata mu, su rarraba mu, domin su samu dama shigowa suna kwasar arzikinmu, kuma suna sa muna ƙiyayya da juna. Amma mun ƙi mu gane. Yanzu Hillani da Hausawa ana son a raba su, kai balma an raba. Kuma wallahi duk sharrin Turawa ne. Ƙasashen nan da kuke gani ba su haihuwan muku 'ya'ya masu idanu. Amerika, Ingila, Faransa, waɗannan ƙasashen guda uku miyagun ƙasashe ne, babu abin da suke illai su twaƙi arzikinku kuma su rarraba ku. Babu abin da ake su daga Afirka sai ƙasashen musulmai. Kuma idan kuka diba, babu waɗanda ke cikin tashin hankali daga ƙasashen musulmai sai Afirka, ƙasashen baƙawata. Mu an maishe mu babbaƙu muke, ba mu da asali. Don haka dukiyanmu ba tamu ta ba, tasu tasu da ahwarari. Bahillaci ya koma yana jin haushin Bahaushe, Bahaushe yana jin haushin Bahillaci. Kuma wannan ta haɗiɗi ne aka yi, aka shirya da Hillani Turawa. An yi ta kama Faransawa ga wannan kesa. Al'ummar musulmi suna training ɗin waɗanda za su yi wannan mummunan aiki, an yi ta kama su, amma da yake manyan ƙasashe ne, babu yadda za a yi musu. Don haka nan kira ne ga shugabanninmu tun daga sama, duk inda Allah maɗaukin sarki ya sa wannan saƙo ya kai, haza amana na jisuwa. Shi ɗaya abin da nike da dama ni da duk wani wanda zai yi da'awa baya da wata dama face ya faɗa da baki, al'ummar musulmi su ji ciwo, babu abin da za su yi. Waɗanda za su yi shi ne shugabanni, su za su yi. Idan ba su yi ba, wallahi za su faɗa ma Allah gobe alkiyama, ko su agwa Komi darajar ka, duk wanda kaga an taru mutane suna yabonka, wallahi in ka tahi da haƙƙin al'umma lahira, na rance da Allah sai ka ɗanɗani kuɗarka. Babu wanda zai taimakonka. Duk da malaman da za su taru suna yabonka, suna jan ayoyi, wallahi duk ƙarya ce. Wallahi a haƙƙin nan na al'umma, ko dai ka hishe shi, walillahi alhamdu, baka hishe shi ba, wallahi ka sha kashi wanda bai da iyaka. Baka kuka a jiya, baka kiran wane ya jiya, bai ko san an yi ba, an daddale ka a cikin ƙasa. Ba haka mu koma ma Allah, mu gyara shugabanni, mu gyara ƙasan nan ta shiga wani mummunan hali. Ga ta duk wani mineral resources, duk wani arziki da ake alfahari da shi a duniya, Allah ya zuba muna shi a cikin Najeriya. Babu inda Allah ya rage muna, babu abin da an babban matsala mu irin shugabanci. Dubai bata hima arziki ba. Ƙasashe da daban-daban waɗanda kaga sun ci gaba, wallahi ba su hima arziki ba. A jagoranci ake buƙatar gyara, a ji tsoron Allah, a ɗebe tsoro, domin gyaran Najeriya sai an cire tsoro. Duk wanda ya ce ya ji ya gani yana iya jagoranci, to ya cire tsoro, ya yi don Allah, ko da rai ko a raye ko a mace, ya yi iyaka abin da yake yi. Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu, Allah shi shirya muna wannan ƙasa, Allah shi kawo muna ɗauki. Duk wani wanda ke son ci gaban wannan ƙasa ɗin cikin shugabanninmu na cikin gida da na waje, to Allah ka tamaya ma hannunsa. Duk wani wanda ya shiga ne don ya sace muna dukiya, ya ƙirƙiro fitina a cikin al'umma domin mutane su shagaltu da fitinan nan ta kansu suke yi, su hita batun arziki a yi ta kwasa, Allah ka isan muna bisa gare shi, kai muna maganinsa, ka shattaci al'amarinsa, ya ƙasƙanta tun a nan duniya kafin lahira. Domin abin ya kai haka nan a wannan ƙasa. Allah shi muna mafita, Allah shi albarkance mu, Allah shi sanya ma wannan ƙasa zama lafiya, shi kuranye muna dukkan wasu bala'o'i, Allah shi lilwanta muna. Allah gare ka muka kai kuka, kamar yadda mai firi huɗu ba ya ce, komi kamar shi zuwa ga Allah, ka kai ma Allah kukanka, ka faɗa ma Allah, ka faɗi, na faɗi, wancan ya faɗi, kowa ya faɗi, a faɗi yau, a faɗi gobe, a faɗa jibi, wallahi bi iznillahi za mu samu nasara. Allah maɗaukin sarki shi taimake mu, shi muna muwafaka, Allah shi sanya mu a cikin aljannarsa ta firdausi, ba don halayenmu ba Allah, ko don wahalhalun da muka sha a Najeriya, ya Allah ka tausaya ma ɗan Najeriya ka sa shi aljanna wanda an musulmi. Domin ɗan Najeriya da duk bai shiga aljanna ba, to wallahi ya yi biyu babu, ya yi babba hasara, babu daɗi duniya, babu shi lahira. Allah ka agaje mu, ka tausaya muna ya rabbal alamin. Allah shi karɓi ayyukan mu, shi muna maharaji na alkhairi. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Faqumu ila salatikum yarhamukum arrahman. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. ثم أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي المقصرة أولا بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله للأولين والآخرين. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، العقيدة الإسلامية هي الأساس الذي يقوم عليه الدين لله، وهي الإيمان الجازم بأن الله رب واحد، خالق كل شيء، مالك الملك، مدبر الأمر، المعبود بحق، لا شريك له في ربوبيته ولا في ألوهيته ولا في أسمائه وصفاته. وهي مقتضى هذه العقيدة طاعة الله فيما أمر، واجتناب ما نهى عنه وزجر، وتحكيم شرعه في شؤون حياتنا كلها. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل. رواه البخاري ومسلم. فطاعة الله ليست موسمية، بل هي التزام دائم. ومن أعظم الطاعة المحافظة على حقوق الدين، إقامة الصلاة وإيتاء الزكاة وصيام رمضان وحج البيت والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ونصرة المظلوم والدفاع عن حرمات المسلمين. أيها المسلمون، وإذا نظرنا إلى أحوال المسلمين في هذه البلاد، ألا وهي نيجيريا، هذه الأيام نجد تحديات عظيمة، تحديات عظيمة من فتن وصراعات وتقصير بعض القادات في أداء الأمانة وتضييع حقوق الناس وانتشار الظلم والفساد، مع محاولة إضعاف القيم الإسلامية في المجتمع. وهذا يأتي دور العقيدة الصحيحة في الثبات، ودور الطاعة لله في العمل على الإصلاح، ودور الأمة في التكاتف لحفظ الدين والدفاع عن المستضعفين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يسلفه. رواه البخاري ومسلم. فلنكن صفا واحدا أمام اتحادنا والتمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، ولنكن دعاة حق بالعدل والإحسان، ولنعمل على إصلاح أحوالنا بالرجوع إلى كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. عباد الله، إن من أعظم ما يجب على المسلم اليوم في ظل ما يعيشه إخواننا في نيجيريا من أزمات أن يتمسك بعقيدة صحيحة ويثبت على دينه ويجعل طاعة الله فوق كل اعتبار، وأن يكون إيجابيا في نصرة الحق ودافعا للعدل ومحافظة على وحدة الصف. فالأمة لا تنتصر بالتفرق والخصام، وإنما تنتصر بالاعتصام بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. فلتكثر من الدعاء، فلنكثر من الدعاء، ولنمد يد العون لإخواننا، ولنأمر بالمعروف وننهى عن المنكر بالحكمة والموعظة الحسنة، ولنعمل إلى إصلاح بيوتنا ومجتمعنا. فالخير يبدأ بالأنفس، فالخير يبدأ من أنفسنا. اللهم أصلح أحوال المسلمين في نيجيريا وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم ول عليهم خيارهم واكفهم شر أشرارهم. اللهم أحقن، اللهم أحقن دماءهم واجمع كلمتهم، واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين، وادفع عنهم الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اجعل بلدنا وبلاد المسلمين آمنة مطمئنة رخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. هذا، وصلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.